Ni na yi wa Allah alƙawari kuma ina ba wa mutane tabbaci, musamman masu bibiyan mu. Ina ba ku tabbaci kuma ku dinga bi na a hankali. Sannan ina neman addu'a daga gare ku, duk wanda tsakaninsa da Allah yake tare da ni kuma yake bi na. Lallai ina neman addu'a ta musamman. Kada Allah subhanahu wata'ala, ko in ce kada shaiɗan ya mun huɗubar da dan naje gurin wani mai mulki kuma kafata za ta zame in daina faɗan gaskiya a kansu. Don wannan addu'ar in kuka yi mun ita, ita za ta fi taimaka ta sama da waɗanda suka fito suke zage-zage akan ko suke faɗan maganganu waɗanda ba su dace ba. Dan kar na manta, dukkanin wanda ya zage ni dan ya ganni gurin Barau Jibrin, da duk wanda ya faɗi magana baka, duka na yafe. Na yafe muku duniya da lahira gabaki ɗaya, domin akwai ina da maganganu guda uku. Magana ta farko, ina son ɗan yi jan hankali ne kuma da bayani takaitacce akan musamman talakawa 'yan uwanmu, abokan zamanmu, musamman 'yan arewacin Najeriya waɗanda suke sauraron karatuttukan mu kamar yadda, ko in ce bayananmu da muke na yau da kullum kamar yadda aka saba. To da farko zan yi magana kan mutanen da suke kyautata mana zato akan dukkanin ababen da muka aikata ko da na kuskure ne. To lallai muna da tabbas akwai waɗanda suke kyautata mana zato kan haka. Haka akwai waɗanda in mun yi daidai kuma suke sanya mana albarka. To da farko abin da nake so ne magana akai shine ina so ne magana akan wancan bidiyo namu da ya bulla, wanda aka ga muna magana da Deputy Senate President Barau Jibrin. Kamar yadda na yi magana da 'yan jarida, kusan ina jin bidiyon ya riga ya tafi, mutane sun ji yadda aka kwana a taƙaice. Yanzu ma dai ba dogon bayani zan yi ba, kurin da zan yi magana ne akan masu ganin cewa tunda an ganni a gurin Deputy Senate President, to kamar an siye ni ne, kamar duk maganar da nake faɗa a baya wacce idan masu mulki sun yi ba daidai ba, to daga ranar nan ba zan sake faɗarta ba. To daga farko ni na yi wa Allah alƙawari kuma ina ba wa mutane tabbaci, musamman masu bibiyan mu. Ina ba ku tabbaci kuma ku dinga bi na a hankali. Sannan ina neman addu'a daga gare ku, duk wanda tsakaninsa da Allah yake tare da ni kuma yake bi na. Lallai ina neman addu'a ta musamman. Kada Allah subhanahu wata'ala, ko in ce kada shaiɗan ya mun huɗubar da dan naje gurin wani mai mulki kuma kafata za ta zame in daina faɗan gaskiya a kansu. Don wannan addu'ar in kuka yi mun ita, ita za ta fi taimaka ta sama da waɗanda suka fito suke zage-zage akan ko suke faɗan maganganu waɗanda ba su dace ba. Dan kar na manta, dukkanin wanda ya zage ni dan ya ganni gurin Barau Jibrin, da duk wanda ya faɗi magana baka, duka na yafe. Na yafe muku duniya da lahira gabaki ɗaya, domin na yi imani cewa mutane sun kasu kaso biyu akan maganganu. Waɗanda zan yi magana akan su na farko su ne waɗanda ba su so hakan ba saboda siyasarsu. Akwai kuma waɗanda a'a, su suna ganin yin hakan ya taɓa min mutunci na. To ni kuma a iya lissafi na, ni kai tsaye mai wa'azi ne. Kai tsaye ina taɓa harkan siyasa, amma kai tsaye ba da siyasa aka sani ba, an fi sani na da wa'azi. To kuma a ƙa'ida, tunda an san ni ne a harkan wa'azi, saboda haka yana da kyau mutane su fahimci cewa ni ba ni da fati. Ni ba ɗan PDP ba ne, ba ɗan APC ba ne ni ba ɗan Kwankwasiya ba ne, ba wata jam'iyya wanda 'yan jam'iyyar za su iya tabbatar maka da cewa ni ɗan cikinsu ne, ba ni da fati. A kowace jam'iyya idan aka samu ga wani mutum wanda muke kyautata masa zaton cewa mutumin kirki ne, zai iya kawo al'ummar mu ci gaba, za a iya ganin mu tare da shi. Za ka iya ganin muna tattaunawa. Wataƙila in tattaunawar ba ta sirri ba ce, mai yiwuwa bayan mun gama mu zo mu baje ta a social media ka ji me muka tattauna. Idan ta sirri ce, bai zama dole ka ji ba, to ba za ka iya jin me muka tattauna ba. Amma dai abin da nake so al'umma su gane, ni ina roƙon Allah kuma ina so kuma ku tana da addu'ar kada Allah ya sa wani mai mulki, duk girman kujerarsa, mu je ko in je na haɗa kai da shi ko ya haɗa kai da ni don a ha'inci mutane. Ina roƙon Allah kar Allah ya sa shi, Allah ya sa shedan ya samu dama a kaina haka ta faru. Saboda haka dalilan da suka saka kuka ganni da Deputy Senate President Ku yi haƙuri, lokaci zai zo, insha Allahu, duk wani bayani wanda ban yi shi ba za ku ji, zan baje muku komai. Sannan waɗanda suke ganin rashin dacewar hoton nan da ya fita, bidiyo da ya fita, wasu ma suke ganin kamar ko ba da sani na ba ne ba. Ina sani, na san an yi, kuma ban damu ba. Dalili, akwai waɗanda suka ba da shawara suka ce bai kamata, tun ma kan a fitar da hoton suka ce bai kamata a bari ya fita ba. Na tambaye su, na ce saboda me? So aka ce mun saboda idan ku talakawa kun gani za ku zagen. Sai na ce to ni kuma tun da har na zo mun yi magana da Deputy Senate President, ni kuma ba zan ha'ince ku ba, ba zan ci amanar ku ba. Na je na zauna da shi a ɓoye ba ku sani ba. Na ce a saki hoton ku gani, na yadda ku zage ni, saɓanin daga baya ku gano cewa muna zama da irinsu, ku ga kamar ha'intar ku ashe dama nake yi. Shi yasa ni harkata openly nake yin ta. Wallahi ba wani ya mun dabara ba, ba kuma wai wani abu ne na azali ya hau ni ban san haka za ta faru ba. A'a, ni na ce a saki hoton, ba wanda ya isa na ha'ince shi, babu wanda ya isa ne masa rufa-rufa. Saboda ni ba haka nake harkata ba. Ko da Tinubu na zauna, wallahi sai an mana hoto, kuma sai kun gan mu. Saboda harkata ba ɓoye nake yi ba, a fili nake yin ta. Ni na yi wa Allah alkawari, ko ka ji ko baka ji ba, kai da nake magana kake saurare na, cewa duk wani mutum a Najeriya, duk wani mai mulki ko kuma wani babban ɗan kasuwa ko wani talaka wanda ya ba daidai ɗin da ya kamata a faɗa a media ba, ni ne alkawari in dai na san an yi kuma na samu damar da zan iya faɗa, ni ne alkawari zan yi magana kuma zan faɗa, kuma ba na tsoron abin da zai biyo baya bayan na faɗa. Saboda haka shi yasa na yanke shawaran zaman da ne da shi a saki bidiyon ya fita a zagaya, tun da na riga na je, mun riga mun tattauna. To kuma me zan ɓoye? Idan ku talakawa ba ku san mun yi wannan zaman ba, Allah bai sani ba? Allah ya san an yi. Kuma na rantse muku da Allah, wannan zaman na rantse da Allah na je ne da kyakkyawan manufa. Sannan abin da zan rufe da shi na ƙarshe, ga waɗanda suke cewa suke ganin kamar kwaɗayi ya kai ni, ni fa ina so in gaya mutane, duk wanda ya san ni, na farko ni mazaunin Abu, ni ina na fi zama, ina yawan zama na yafi yawa Abuja, domin wa'azin da nake yawanci Abuja nake yin sa. Duk da dai ina da waɗansu guraren da nake yin wa'azi ba Abuja kaɗai ba, amma kai tsaye ina da business ɗin da nake a Abuja. Ni in baka sani ba ka sani a yau, ni nan ina da workshop wanda ni furniture ne, wanda ya san ni ya san ni. Sannan a workshop ɗin gefe biyu nake da shi. Akwai ɓangaren da muke karɓar contract na fenti na gida, akwai ɓangaren da nake karɓar contract na furniture na gida. Ka lissafa, a ce an waye gari a Abuja, garin Abuja, kana da workshop wanda kake yin aikin furniture, ma'ana decoration na ɗakunan mutane da sauransu. Duk wanda aka ce furniture ya san me nake nufi. Sannan kuma kana da ɓangaren da kuke karɓar kwangilan fentin gidaje kake yi. Ai kai ba talaka ba ne, kuma kai ba mutumin da za a ce kwaɗayi ya kai ka gurin ɗan siyasa ba ne ba. Ya kamata kar ai washing brain naku, ku dinga tunanin cewa kwaɗayi ya kai ni. Wallahi summa tallahi, kowa ya sani, ni ma na sani. A maganar kuɗi, ni dama talaka ne, ko kusa ba zan haɗa kaina da deputy, amma abin da Barau Jibrin yake raba mutane, na rantse da Allah tuntuni ina da irinsu kuma ina kashe irinsu. Wa'innan kuɗin ina da su, ina kashe su. Saboda haka ba talaka ba ne talaka, ni ba a gajiye nake ba. Tun shi yasa kuka ga tuntuni babu ɗan siyasan ma ni da na yadda mu saba da shi. Saboda me? Saboda bana buƙatar abin hannunsa, saboda wasu dalilai. Saboda haka idan tunaninka yana baka kwaɗayi ya kai ni, neman kuɗi ya kai ni, ka yaudari kanka. Wallahi ka yaudari kanka, domin abin da za a bani a can, ni ina da sana'ar da na sha samun su kuma ina samu. Saboda haka yana da kyau waɗanda duk suke bi na tsakaninsu da Allah su kyautata mun zato kuma su sa mun ido akan videos ɗina da zan ci gaba da yi a gaba. Shine za ku fassara ni a menene nake nufi da zuwan da ne can gurin. Saboda da fatan ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya daɗa tsayar da digadigan mu akan faɗin gaskiya, kuma duk waɗanda suke bin mu tsakaninsu da Allah, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yafe musu daga kurakuransu da suka yi na munana mana zato da suka yi. Sai abu na gaba da nake so ne magana akan waɗansu daga cikin mutanen Kwankwasiya, waɗanda gaskiya ban so ne magana akan su ba, to amma saboda na ga abubuwan da suka dinga faɗa akan ita dai waccan tafiyar, na ga ya kamata su ma ne magana akan su separate, ku raba mu wannan. Saboda haka na.